Alkhawfu wal huzn, tsoron inda zai tunkara da baƙin cikin me zai bari a baya. To wannan sai mala'iku Allah zai aiko su su sami irin waɗannan rijalu waɗanda suka ce Allah. Ya ce da su la ta khafu, kar ku ji tsoro, wala tahzanu, kar ku yi baƙin ciki. Ba ku da tsoro, ba ku da baƙin ciki. Tsoro shine tunanin ya za a tadda Allah. Da yawa daga cikin mutane idan lokacin mutuwarsu ya zo, kaga Allah ne ya faɗa, sai su dinga cewa rabbir ju'un. Fa yaqulu rabbir ju'uni, Allah na kayaye min hijabi, na ga abin da zan fuskanta idan na tafi lahira. To Ubangiji ka dawo da ni duniya mana, la'alli a'malu saliha fi ma taraktu. To kaga tsoro ya zo kenan, yana tsoron ina zashi. To duk wanda ya ce Allah, ya istiqama akan Allah, shi ba shi a wannan, ba zai ji tsoron komai ba. To shikenan sai su ce wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki. Bakin ciki na abin da za a bari yara da iyalai da abin da aka gina a baya da dukiyoyi da abubuwa, shikenan yanzu an tafi, ina za su fada, me za a yi, ya za a yi? Nan ma sai a ce wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki. Mala'ikun nan za su ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Allah ya ce majibinci lamarinku a rayuwar duniya. Za ku tafi ku bar gidajenku, za ku tafi ku bar 'ya'yanku, za ku tafi ku bar masallatanku, za ku tafi ku bar jama'arku. Sai suka ce za mu jibinci lamarinku a cikinsu. Za ka ga al'adar Allah ce, duk wani na Allah in dai ya riƙe Allah kuma Allah ya yarda da lamarinsa, to idan ya tafi lahira za ka ga gidansa ya rayu sama da yadda yake rayuwa a duniya. Za a ga haka. Yanzu kaga nan gidan Shehu Malam Hadi, to yanzu kaga gidansa ya rayu, gidansa ya rayu. Saboda me? Saboda alkawarin Allah ne. Allah ba zai lalata bayansa ba. Dama duk mutumin da Allah bai yarda da shi ba, yewa Allah tawaye, to farkon uƙubar da Allah zai masa, sai Allah yanke bayansa. Sai Allah yanke bayansa, bayansa ba za ta yi albarka ba. To saboda haka ya zama wajibi a gare mu, wannan bayin Allah rayuwarsu makaranta ce. Makaranta ce, makaranta ce a gare mu, mu fahimci irin sirrin da yake rayuwarsu, domin su ma fitilar wasu suka kama suka haska da ita. Su Shehu Malam Hadi ba irin hidimar da ba su yi wa Shehu Muhammadu Gibrima ba, sun masa hidima. Kowa kuwa ya san matsayin Shehu Gibrima, ya san girmansa, ya san albarkarsa, ya san cewa Shehu Muhammadu Gibrima wasu irin rijalai ne waɗanda ba su damu da duniya ba ko miskala zarratin, kuma ba su da wata himma sai Allah, ba su da himma sai manzan Allah. Shehu Ali Harazimi kullum abin da yake gaya mana kenan. In ya tashi ba mu tarihi na Shehu Muhammadu Gibrima, sai ya ce ban taɓa ganin mutumin da yanke rayuwarsa gabaki ɗayanta babu hazzin kowa a ciki sai ambatan Allah, sai ambatan manzan Allah. Yace to mutum kamar Gibrima ban taɓa gani ba. Haka ya rayu. Mun je mun ziyarci Shehu Malam Ukashatu.
Na nan Kurna ko? Allah ya ji kansa, Allah jaddada masa rahama. Yake gaya mana cewa idan Shehu Gibrima radiyallahu anhu zai ziyarci Shehu Ibrahim a Kaulaha, idan aka aika da takarda rana kaza zai zo, to sai Shehu Ibrahim sai ya aika duk karkarar nan ta cikin Kaulaha, zai aika cewa ina da manya-manyan baki za su zo, yana gayyata duk almajirai su zo don a tarbi wa'annan bakin. Kaji yadda abin yake. To shikenan, in aka zo a yi ta zikiri, jama'a sun fi ƙarfin ƙidaya za su taru, shehu zai fito i zauna, ana jiran zuwan wa'annan baki. To bayan gidan shehu, in ji shi Shehu Malam Okashetu ya ce da mu, wato tashar jirgin ƙasa a nan bayan gidan shehu take. To shikenan, idan Shehu Gibrima ya sauka a jirgin ƙasa, to sai ya taho. To in ya taho, galibi da ya shara da buhu a hannunsa, shikenan, sai hularsa, sai takalma. Walau babban riga ma ba za ka gan shi da ita ba, saboda ya taho wajen Shehu Ibrahim. To idan ya taho, Shehu Ibrahim sai ya miƙe ya ce, to ga bakin na wannan sun to, kuma shi kaɗai tak za a gan shi. Sai mutane, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. To shine shehu ya ce, wannan da kuke ganinsa shi kaɗai al'umma ce guda. Ya san kowa ya shi. Ibrahim ba wasa ba ne. Su ne mutanen da in dai da gaske ka samu sirrinsu, in dai da gaske ka fahimci ina Shehu Gibri mai sa gaba, to duk wata da'awa a duniya ba za ka yi ta ba. Duk wani rudani na sha'anin da ike afkowa mutane ba zai same ka ba. Za ka bi Allah yadda ya kamata, za ka so manzan Allah hakika. Ka kalli jihazu mana. Kalli jihazu. Yanzu jihazu, wani irin sirri ne babu a ciki? Wani irin sirri ne babu a ciki? Wa'annan addu'o'in na Shehu Gibrima, banda sirrin walittaka, zuciyarka ma ba ta tuno wa'annan bukatun ba da iroƙa a cikin jihazu. Da kansa ina cewa, akhi, in tasha an tasbiqar rakba awwalan, akhi, in tasha an tasbiqar rakba awwalan bi mashiyar ruwaidin fal jihaz al jihaza. Yace, ya kai dan uwana, in kana so ka tarar da tawagar waliyai waɗanda sun yi fintinkau, sun tserewa rijalu, sun tafi ba a gansu ba, to in kana so ka bi bayansu ba tare da mugun gudu ba, ba tare da wahala ba, ka je ka tadda su suna tafe kuma ka wuce su, to ɗauki jihazu, ɗau jihazu ka dinga karantawa. Za ka tafi a hankali, ko daga nan sun je sama ta ɗaya, za ka bi su, ka bi bayansu, za ka je ka tarar da su, za ka wuce su har su daina ganinka, saboda abin da ya zuba a cikin jihazu. Jihazun nan yana cewa a cikin jihazu bukatu iri-iri an roƙi Allah a ciki, kuma Allah ya ba da ijaba a ciki. Akwai wani ɗan uwa yana jami'a, to sai abokanansa sai suka ga shi baya karatu. Idan ya daɗe yana karatu ya awa 2, in ya ga awa 2 sai ya tattare littattafan ya ajiye, ya shiga harkarsa. Amma idan aka yi jarrabawa, aka kafe result, sai a ga sunansa na ɗaya.
To shine wani ya tambaye shi, ya ce wai kai yaushe kake yin ma karatun nan ne? Ya ce ba a gabanka nake. Ya ce ai ko awa ɗaya ba ka yi wata ran. Ya ce ai ya isa awa ɗayan. Ya isa. Ya ce to wallahi da akwai wata magana a ɓoye a ƙarƙashin ƙasa.
Gaskiya ne.
Sai ce to wace magana ce? Sai ya ce eh gaskiya akwai, amma zan gaya ma. To fa ya sa masa tambaya kullum da Allah kai mun sai ya ce da Allah ka gaya mu. Sai ya ce wallahi abu ɗaya nake yi tak. Ce to me kake yi? Ya ce akwai wani salati da Shehu Gibrima ya yi a jihazu. Wannan salatin shine ya zama mun fahamin da in malamin ya yi karatun sai na fi shiga na karatun da ya yi. Da haka an aka zo jarabawa sai in rubuta abin da nake ganin malamin zai gane, sai in rubuta mai. Ka ji fa? Yace to dan Allah ka bani. Yace wani salati ne Shehu Gibrima ya yi shi a jihazu. In dai kana yin wannan salatin, ƙwaƙwalwarka yadda ka san gilas haka za ta koma. Da an faɗa abu ƙwaƙwalwarka za ta kama abun. Idan da ɓarna a ciki ta tace ɓarnar ta ban maka gaskiyar. Saboda kuma salatin annabi ne. Yana nan a jihazu. To kaga wa'annan bayin Allah, Allah ya yarda da su. Allah ya ba mu albarkarsu. To su Shehu Malam Hadi idan an je gurin Shehu Gibrima suna daga cikin na gaba-gaba a cikin mutanensa. Kuma kaga ba nisa yi mana ba. Kowa ya ga rayuwarsa. Ko? Kowa ya ga yadda ya rayu. Kowa ya ga yadda ya koma ga Allah. Kullum shekaru na nisa, ƙara ɗanfarewa Allah yana ƙara ƙarfi a zuciyarsu. To wannan shine abin da ya kamata musamman mu al'umma yau wanda muka ratso wannan lokacin. Mu da muka shigo wannan tafiya, mu da muka ratso wannan zamani, muke ganin abin da yake faruwa ba a cikin rayuwa ba har a cikin addini, abubuwan da suke kasancewa, to mu shaida ne. To don haka waɗannan bayin Allah to mutane ne waɗanda shiriya ce a zuciyarsu. Samun nam to alhamdulillah. Khalifa, barka da zuwa. Barka da zuwa. Alhamdulillah. Na Halifa, san da zuwa, san da zuwa. Na Halifa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kai, mazajen gaske. Allah ya saka da alheri.
San da zuwa, san da zuwa.
Masha Allah. Bismillah.
Na'am. A gyara abin ko? Alhamdulillah. To saboda haka ‘yan uwa, ba shakka a wannan mahaɗar tamu a yau ya kamata mu wajahar da kira zuwa cewa babban ƙalubalen da yake fuskantar mu a yau shine irin abin da muka samu a wurin waɗannan bayin Allah, irin hanyar da suka bi, irin abin da Allah ya yi musu na karamci da baiwa. To mu yi ƙoƙari ‘yan uwa, kada mu kauce wa hanyar da suka ɗora mu, domin Al'adar zamani sai ya zo ya jirkita maka tafiya, sai ya zo maka da wani abu daban wanda su na farkon idan suka zo sai su ga cewa wannan abin a ina aka samu shi. To ya zama wajibi mu kaucewa wannan abubuwa, mu tsaya ga Allah, mu tsaya ga manzon Allah. Ka kasance kana bin hanyar gyaruwa, kana gyara kanka, kana bin hanyoyi na salama, kana kuma tattali, kana wato kishin kanka. Shehu Gibrima, kamar yadda aka sani, Shehi ya taɓa gaya mana wani malami ya je gurinsa sai ya kai masa littafi. Shehu Gibrima cikin gaggawa ya karɓa, yana zaton wani salatai ya rubuta ko wata hidima ga manzan Allah. Sai ya duba sai ya ga raddi yawa wani malami. Shehu Gibrima ya ce, "Ungo abinka, ba na buƙata." Raddi ne wa wani fa akan abubuwan da ya ce, kai ma baka gama gyaruwa ba, ka je ka shigalta da kanka tukunna, shigalta da kanka, ka san daga ina kake, kuma yanzu ina kake, ina kuma za ka. Ka gama tantance wannan? To kaga ashe mu muna da ƙalubale da yawa. Kuma abu na biyu, cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda wallahi ya kamata mu ƙara roƙon Ubangiji, yadda waɗannan bayin Allah suka rayu cikin wato ba sa ji ba sa gani sai abin da suka sa gaba. To abin da i wajaba kenan a gare mu mai ta roƙon Allah, mu ma Allah ya ba mu wannan. Domin dalili, su hadiman manzan Allah ne. To a kwanakin nan muna ta karanta littafin Ashifa. Alƙali Iyad ya buɗe Kitabu Shifa'i da fasali ko kisimi na farko, babi na farko shine ta'azimul aliyil a'la liqadri hazan nabiyil mustafa qawlan wa fi'lan. Malam, yadda Allah fa, Allah, in aka ce Allah magana ta ƙare. Shine da kansa ya ce idan ka ce Allah to komai babu shi. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. To wannan khaliqu kulli shay'in din, yaya ike girmama wannan annabi ta ɓangaren magana da kuma aiki? Yanzu fasali, fasali, fasali da ake ta yi kenan. Yanzu abin da muka karanta yau shine fasalin da Allah ike sanar da al'umma cewa shi kansa yana wa annabi salati. Duk mala'ikunsa ba toge ko guda ɗaya. Kowane mala'ika babban aikinsa shine yi wa annabi salati. Sannan ya ce, ko amma mutane akwai hashu da yawa. Wasu ba su san shugaba ba. To ina kiran mu'minai da Allah ku zo, kuma ku yi masa salati. To wannan fasali na farko ya ƙunshi wannan. Abu na biyu, sannan Allah maƙagin kaunu gaba ɗaya sanar da al'umma cewa idan na ga akwai annabi ba na yin azaba, idan ya tashi daga gurin sai na yi azaba. Shine wa raf'ihil azaba bisababihi, da yadda Allah yake ɗauke azaba. To shine abin da nake gaya wa mutane, wai su mutane a yau da gaske abin da Allah yake faɗa sun san shi? Kafirai suka ce In dai annabin nan naka gaskiya ne, to ka watso wuta ka kashe mu, don ba za mu bi shi ba. Ubangiji ya ce, gaskiya, ka ji abin da kafirai suka faɗa ko? Sun ce in kai gaskiya ne, to in yi ruwan wuta ma duk su mutu. Fa'amɗir alaina hijaratan minas sama'i, ka wurgo mana murguza murguzan duwatsu daga sama. A waituna bi azabin alim, ko kuma ka zaɓi duk kalar azabar da ka ga dama ma ka yi mana. Sai Ubangiji ya ce, wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. To mutane ba su san matsayin shugaba ba. Wallahi gaskiya. Allah ya ce da manzan Allah, eh gaskiya ne, ba zan iya yin azaba ba, ba zan zubo duwatsun daga saman ba, ba zan watso wutar daga saman ba. Dalili, saboda ina ganin ka kana nan a gurin. Saboda na ga kana nan, to wallahi ba zan yi azaba ba. Wa ma kana Allahu li yu'azzibahu wa anta fihim. Kana nan na yi azaba? Khidaba ba ta ɗan adam ba, ta khaliqu kulli shay'in, ta rabbul izzati wal jalal, wanda yake cewa in ya sha'a yuzhibukum, in na ga dama shafe ku zan yau ɗin nan, sai in zo da sababbi. Ya ce wannan ba zai mun wahala ba. Wannan sarkin fa, amma in kalli shugabanmu, ice da shi, dalilinka ne ya sa ba zan yi azaban nan, amma inda baka nan, sa ga yadda zan yi da su. To gaskiyar magana, a irin waɗannan hiɗaba ta Allah, a nan bayi shashinsu yake fifita shashi. A irin nan ne su Shehu Gibrima suke ganin yau mu tsaya mu rubuta wani abu ba akan annabi ba ma ba zai yiwu ba. Yau mu ɓata awa ɗaya ba akan salatin annabi ba, ba zai yiwu ba. Nan suka dukufa a yi halwa, a yi salati, a kwana ba a yi bacci ba. Kullum salati. In kana jin labari na irin nau'o'in hidimar da suka yi waɗannan mutanen, sai ka ce ba mutane ba. Ba ka jin harshensu a komai, saboda sun ji hiɗabar Allah, sun san wa suke wa hidima. Suka kama Allah, suka kama manzan Allah, suka riƙe da kyau, suka yanke rayuwarsu daga farko zuwa ƙarshe, ba sa jin motsin komai sai Allah. Idan ni ɗin nan shaida ne, idan ƙarfe 2n dare ta yi, idan na farka da daddare, dama katanga ɗaya ce ta raba tsakanina da ɗakin Shehu Ali Harazimi. Ni ga ɗakina daga nan, shi kuma ina daga. To daga nan ɗakin za ka dinga jiyo ƙarar jan carbinsa tsakar dare. In ka tashi ƙarfe 1 za ka jiyo tana ta yi. In ka tashi ƙarfe 2 za ka ji yana yi. In ka tashi ƙarfe 3 za ka ji. Malam, ba kuma zai tsaya ba har sai an ce as-salatu khairu minan nawm. Sai kuma a yi shirin ƙoƙarin tashin duk wanda yake gida, a tashi lokacin sallah yayi. A haka suka rayu, a haka suka koma ga Allah. Me yasa ana samun bambanci ne na gane wai shin ya ka fahimci zancen Allah? Yanzu wannan maganar da Allah ya faɗa tana nan a zuciyar waɗansu, sun san me Allah yake nufi da ita. Shi sa Allah ya ce, kun ga, ku dinga yi masa salati. Ku mumune ku yi masa salati. Dan ya nuna ƙarfin lamarin ma, bai ce ku yi masa salati 100,000 ko 50,000 ko miliyan 1. A'a, ina, ai shi ba maganar lissafi malam, ba maganar lissafi. To saboda haka suka gasgata a cikin yi wa manzo Allah hidima, suka girmama shi, gashi sun samu kyakkyawan makoma a gurin Allah. Sun samu kyakkyawar makoma a gurin Allah.
Saboda haka abin da ya wajaba a gare mu ‘yan uwa, dama da na gaba ake gane zurfin ruwa. To su waɗannan bayin Allah sun yi aiki, sun yi hidima, hasken annabi ya mamaye su, sun samu abin da waninsu bai samu ba. Shehi ya taba ba mu kissa, wani ya zo ya ce da Shehu Gibrima, "Shehu, wata bara na zo da ita, ka dai akwai." Ya ce, "Zan baka, zan baka." Ya ce, "To shi kenan." Ya ce, "Kaga wannan salati?" Ya rubuta masa. Ya ce, "Za ka shiga halwa, in dai ka haɗa wannan adadin, Allah zai baka matsayin da za ka ga shugaba ya ƙazatan lama nama." Ya ce, "An gama." Sai ya tafi, ya je ya ɗauki carbi. Lokacin ko da shehu yake ba mu wannan kisar, yana faɗa ne ga mutanen da yanzu nan mutum ya ce ya ga annabi. Ce ganin annabi ba wasa ba ne. Kaza ce ko ka gani ai sirri ne, ba ya maɗi da za ka dinga yi da shi ba. Saboda haka wannan mutum ya ce da Shehu Gibrima, "Ka bani salatin nan in shiga in tayi har in ga annabi." Shehu Gibrima ya rubuta masa salati, ya ce, "Kai ta yin wannan salati, kai ta yi." Ya shiga ku halwa, idinga yi, idinga yi, har ranar da Shehu Gibrima ya ce in ya cika wannan ranaku da wannan adadi, to bukatarsa za ta biya. To rana ta cika, natija ana jiran ta bayyana. Yana salatin nan yana yi, malam, sai ya ji daga can waje, ya ji ƙofar gidan nan dai da take a rufe an buɗe ta, an buɗe ƙofa kuma an shigo. Ya ji tabbas ɗakin nan da yake fa nan fa ake nufin za a shigo. Ya ji an kama ƙyauren ɗakin aka buɗe, sai ya ga wani balarabe, sai ya ce da shi, "Kai ne ka ce kana so za ka ga annabi ya ƙazata?" Sai ya ce, "Ni ne." Sai ya ce, "To ka shirya, daidai lokacin da za ka gan shi ya yi." Ai tun da aka buge shi ya faɗi, bai ƙara tashi ba. Aka zo aka ɗauke shi, aka shi ba matacce ba, shi ba mai rai ba. Aka ce wannan ya mutu. Shehu Gibrima ya ce ba mutuwar da yi, ku ajiye shi a nan kurum, bai mutu ba, ina nan. Bai mutu ba, ina nan. Har aka kira wani likita ya duba shi, ke wannan ba rai a jikinsa. Yace ku ba ruwanku, ku ƙyale shi, ina nan da ransa. Shehi ya ce da aka ɗau kwanaki yana haka, ba cin abinci, bai san ma me ake yi ba. To sannan can kuma sai goron numfashi, sai farka. Aka kai shi gida kuma aka ci gaba da bikin jikin nasa har ya samu ƙarfi. Wata rana ya fito, shehu ya ce da shi, "Menene ya faru?" To ya gaya masa. Sai ce, "To ya kake gani, zai yiwu a ga shugaba?" Ya ce, "Na rantse da Allah ba zai yiwu ba." Ce ganin annabi ba zai yiwu ba, saboda ya ji ƙarfin da ba zai iya mukawama da shi ba, saboda annabi ba wasa ba ne mana. Wannan sirrin Allah ne. Shehu yana cewa fa Ahmadu sirru zati wa zatu sirruha tasawa ala idrakihi aljaldu wahina. Haka lallai jama'a, hanyar da muke tafiya akan ta ba karama bace. Kowa ya tsaya ya san wai akan me nake. Wannan manhajin na wa'annan rijalun babu wasa a cikinsa.
Hidima ce ta Allah, lamari ne na Allah, sirrin shugaba ne. Saboda haka ba mu da abin da za mu irin yanzu, lallai mu shagalta da kanmu, mu shagalta da kanmu, mu tarbiyanci kuma mu tattalin hasken annabi da yake zukatanmu, kamar yadda wa'annan bayin Allah suka yi. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana ƙaunarsu, Allah ya tabbatar da mu a tafarkin manzan Allah, Allah ya ƙara mana soyayyar shugaba, yadda wa'annan bayin Allah suka yi wa shugaba hidima, babu dare ba rana, ba wani abu da a rayuwa izo yi musu waigi, suke ta wannan hidima har suka sadu da Allah. Mu ma Allah yi mana wannan albarka, Allah yi mana wannan albarka. Wa'anda suka kama wannan, wato suka zauna akan shimfiɗa su yanzu, muna roƙon Allah, Allah ya iya musu. Khalifa, Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Duka gidaje irin waɗannan, Allah ya ƙara raya su, Allah ya ƙara musu albarka. Ahalin gidan da almajiran gidan, Allah ya ninninka musu haske, Allah ya ƙara musu haske. Dama alkawarin Allah ne, kamar yadda muka faɗa, hasken Allah ba zai gushe ba, ina zuwa. Yanzu ka je zawiyar Shehu Ali Harazimi ka gani, gashi ya tafi, amma yanzu sai ana yin abin da a zamanin sama ba a yi, saboda ikon Allah ne, haka ne. To ka ganin gidan Shehu Malam Hadi ne, wa'annan aminan juna ne guda biyu. Saboda haka kuma sun yi aiki ƙwarai har sun sadu da Allah lafiya, sun sadu da Allah lafiya, sun shagalta da kansu, sun tsaya sun lura da me ina lamarin nasu yake tafiya ƙwarai, kuma ba duniya suka nufa ba. Wata rana Shehu Ali Harazimi na tare da shi, sai mu biyu, sai ya fashe da kuka, yana ta kuka. Rana na fito daga cikin gida, kafin in ƙarasa waje na tadda shi yana tsaye shi kaɗai tak, kuma yana ta kuka. Ina zuwa sai ya share hawayensa, ya ce abu ɗaya ne yake sa ni kuka. To ni ko ba ni na tambaye shi ba, dama yake gaya mu. Ya ce mahaifina ya rayu bai tara kowa ba, ya shagalta da Allah. Ni kuma yanzu ga mutane sun zo sun kewaye ni, ba za su bar in shagalta da kaina ba. Sun zo kowanne ina cewa wai haɗin masa addu'a ma. A nan cikin gida mata su zo, a waje mutane su cika zawiya, wai an zo gurina. Yace da za su taimaka mu sai su tafi neman shagalta da kaina. To kaga ashe su ba duniya suke nufi ba. Eh, ba duniya suke nufi ba. Har ya koma ga Allah, shi taron mutanen nan ba shine muradinsa ba. Akwai ɗan uwa da yake ɗauko motoci wajen guda 50 a taho da su ziyara. Wata rana ya zo ya ce kiransa ke da Allah in zai yiwu, tun da Allah muke nufi, da za ka ƙyale yawan mutanen nan ka dinga zuwa kawai muna gaisawa, ko da kai kaɗai ko ku biyu, zai fi dacewa don kan wani abun ya shiga mana cikin abun tafiyar. To kaji bayin Allah. Eh, haka ne. Ya kirawo ni ya ce duk wanda yake ɗakin nan ya fita. Aka fita. Ya ce wata magana za mu. Na ce na'am. Ya ce da ni harkan nan tamu ba abin da ake nufi a cikinta sai Allah. Ya ce a buɗe ƙofa kowa ya shigo. An gama sirrin. Wannan shine sirrin da za mu yi. Ya ce ina so in gaya ma harkan nan tamu Allah kaɗai ake nufi, ba a nufin duniya, ba a nufin kuɗi, ba a nufin komai sai Allah. Ce wannan abin da ya wajaba in kira ka mi sirri in gaya ma kenan.
Ce a buɗe ƙofa. Wasu ma sai suke ko wani kuɗi ya bani masu yawa ko wani. Bayin Allah, Allah ba mu albarkarsu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Duka wakilai ne na shugaba, mutanen manzan Allah ne, mutane ne da suka hau kan manhajin shugaba, suka yi masa hidima, suka yi masa salati da yawa, suka sadu da Allah lafiya. Mu ma abin da ya wajaba mu kenan. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ‘yan uwa, salamu alaikum.